Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na fara da sunan Allah kuma mai rahama mai jin kai. Al'umma, akwai wasu abubuwa da suke faruwa, abubuwa da suke ta faruwa wanda ya kamata mun fito mun wayar wa al'umma akan yadda abubuwan suke faruwa, akan abin da ya faru da Sheikh Albani, malaminmu mai mutunci, mai daraja, mai martaba, mai kuma kima, wanda amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, Allah ya ƙara mar nisan kwana da ilimi mai albarka, Allah ya ƙara mar basira. To, abin da ya faru da Albani, mun ga ana ta mai da abun siyasa, well, kuma ba haka ba ne. Kuma ina kiran mutane, ina kuma ina yi kiran mutane da babban murya akan wasu abubuwa. Da Allah, dukkan abubuwan da za mu ringa yi, idan aka ce mana abu ya shafi addini, mu daina shigo da siyasa a cikin harkokin addini. In ba haka ba, za mu ringa haddasa wasu abubuwa wanda ba su dace ba, ba su kamata ba. Lalle tabbas na ga wasiƙa da aka dakatar da shi Albani, waɗanda mutane suke mai da abin siyasa, suke cewa wai mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya su suka sa aka dakatar da Albani. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya akwai hurumi, amma bai da hurumin dakatar da shi Albani. Komai da kuka sani akwai kotu, akwai kuma jami'an tsaro, sannan kuma bayan nan akwai kwamiti na masallaci. Idan za ku lura a wannan takardar, daga kwamiti ne na masallaci a matsayinsa na shugaban limamai suka dakatar da shi. Babu abin da ya shafi shi mai girma gwamna a ciki. Al'umma, don Allah muna kira da babban murya, a daina shigo da siyasa a cikin harkokin addini, a daina kuma caccanja maganganu ana yaɗa su, ana yarfa shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bai da ruwa, bai da tsaki, bai da hannu a cikin wannan abin da ya faru. Idan kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana da ruwa, yana da tsaki akan abin da ya faru, babu yanda za a ce kwamiti ɗin masallaci su za su rubuta mara wasiƙa a rubuce su ba shi cewa sun dakatar da shi. Ya kamata ko da Alhaji Muhammadu Inuwa yana da ƙorafi akan Albani, dole zai kai wa jami'an tsaro ne su yi bincike. Idan jami'an tsaro suka yi bincike, su za su rubuta a rubuce sun dakatar da shi daga limanci na wuri kaza domin kaza da kaza da kaza da kaza, amma bai da hurumi. Sannan su kuma kwamiti ɗin su kansu da suka rubuta wannan wasiƙa, ba su rubuta cewa jami'an tsaro ne suka sanar da su akan su dakatar da Albani ba. Su kuma kwamiti ɗin ba su rubuta cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mai girma gwamna shi ya zauna da su ya ce su aiwatar da wannan abun ba. Babu wannan ko ɗaya. Babu ruwan gwamna, babu hannun jami'an tsaro, babu hannun kowa. Iya kwamiti ne na masallaci suka ga za su iya dakatar da Albani. Dama su suka kawo Albani. Albani ko mun san mutumin kirki ne, dattijo ne, adali ne, malami ne mai kuma tausaya wa al'umma, malami ne kuma wanda a koda yaushe yake ta faɗi tashi akan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mar aminci, Allah ya ƙara mar ɗaukaka, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Amma al'umma, babu hannun mai girma gwamna a ciki, babu hannun jami'an tsaron Gombe a ciki. Don Allah mu daina mai da wannan abun siyasa, mu daina juya shi zuwa siyasa. Albani bai da matsala da jami'an tsaro, Albani bai da matsala da mai girma gwamna. Albani matsalarsa shi da kwamiti ɗin masallacin da yake jan sallah ne. Mu kuma mun san cewa Albani mutum ne mai mutunci, mai daraja, mai martaba. Muna masu tabbatar muku da cewa inda da hannun Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wallahi tallahi zan fito in ce muku da hannunsa kuma bai kyauta ba, amma babu hannun shi, babu hannun shi. Jama'a, don Allah mu daina karkata abubuwan addini muna mai da su siyasa. Muna zaman lafiya a Gombe da Kiristas ɗinmu da musulmanmu, muna zaman lafiya. Albani kuma Allah Ubangiji ya ba shi iko da jauriya na jure wannan hukunci da aka mar. Dama a koda yaushe shi mai imani zai gamu da jarabawa iri-iri, ko mun san cewa Albani ya fi mu sanin wannan, tunda mun san ya fi mu ilimi, ya fi mu zurfi a cikin sanin menene Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma al'umma, don Allah mu daina mai da siyasa, mu daina mai da harkokin addini da siyasa. Babu hannun mai.